Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin mai suna Shafa Labari TV. Muna roƙon da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu kuma daban mai suna Tambarin Shahara, wallafar Mai Dambu. Kada ku bari a baku labari. Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na farko. Mafia City gari ne na farko da yake cikin Jamhuriyyar Afirka ta Arewa. Gari ne da ya ƙunshi manyan jigajigan kangararrun mutane marasa imani da tsoron Allah. Waɗansu irin mutane ne da babu ruwansu da addinin mutum, ibadar mutum. Asali ma abin da suka sani kuɗi, kisa, baƙar siyasa da baƙar kasuwa. Asalin ƙungiyar ta 'yan ta'adda kayar baya ne, kuma suna da ƙarfi a gwamnatin kowace ƙasa domin suna samar da mahaukatar kuɗi a cikin ƙungiyarsu. A matakin ƙasa kuwa suna juya shuwagabannin ƙasashen da na duniya domin suna da ƙarfin iko, sarrafa makamai, sojojin haya, 'yan ta'adda masu tadda bama-bamai. Ba ruwansu da rayuwar mutum matuƙar kana cikin su, ko ka yi aure ko kar ka yi aure abu ɗaya ne, baka isa barin cikin su ba. The worst part nasu kenan da ba za a taɓa barin su ba, domin ka yi rantsuwa da rayuwarka ita ce abin da zaka ba su. Mutane da yawa ba su musulmai da Kirista sun rasa rayuwarsu a wannan ƙungiyar domin suna ganin matuƙar ka bar su kamar ka fito da asirin su ne, idanun duniya ta san su waye su. Ranar Alhamis 1989 da suka town. Tina ke da Brown, ku tafi bakin ruwa, akwai jirgin ruwan da zai tus. Ƙarar harbi ya cika gidan. Juyawa magidacin yayi yana kallon ƙofar falon shi. Wasu mutane ne sanye da baƙaƙen kaya suka shigo cikin gidan sanye da manyan rigunan ruwa. Imran, cin amana haka? Bayan ka kai matsayin da ake buƙata sai ka juya mana baya? Mutumin ya faɗa yana murmushi. Paul, na zaɓi rayuwar da addini na ta umarce ni ne. Na gaji da wanke hannuna cikin jini male-male. Please, na haƙura da dukiyar da komai, ku bar ni na yi rayuwa da yaro na. Ya faɗa yana zuba gwiwar shi a gaban mutanen. Dariya Paul yayi yana sosa kanshi. Ajwad shine matsalar ka? To idan muka kashe shi fa? Duk da kwarjini irin na Imran, da sauri ya rarrafa yana mai riƙe ƙafar Paul. Na zaɓi mutuwa da na ga gawar shi, dan Allah kar ku kashe min shi, na samu ko bana raye ya min addu'a, ku kashe ni kawai. Ya faɗa yana kuka. Taɓe baki Paul yayi ya ce mishi, "Okay, ku ɗaure shi a bankawa gidan wuta, ku kashe sauran employees ɗin shi, ku tafi Crown Academy ku ɗauko Ajwad ya binne gawar mahaifin shi, amma sai kun ƙona gidan tukun da shi. Paul, na baka amanar shi for my child's sake." Duk da ya tsani Imran kamar ya mutu, amma wannan damar ya sa kajin zai riƙe Ajwad ya zame mishi tsanin ko hawa kowace mataki. Ai nasara a jinin ahalin Imran take. Kamar yadda ya yi umarni haka aka kashe kowa na gidan tare da bankawa gidan wuta suka fita. Wannan shine hukuncin da suke. Sai da gidan ya ƙone murus, kasancewar mansion ne babba mai kyau kamar castle. Sannan aka kira 'yan sanda da fire service suka zo aka kashe wutar. Quran Academy School makaranta ce ta yaran da iyayensu suka kasance 'yan mafiya. Ana bambanta su ne da yaran al'umma domin su zama daban a cikin jama'a. Ba a son su kasance masu sauƙi da sassauci, su zama marasa imani da tausayin na ƙasa da su. Ajwad fari ne siriri ɗan shekara 17, ɗan aji shida, dogo ne mara yalwan jiki, amma yana da sura mai kyau da kuma yanayi na rashin tsoro. Bai da yawan hayaniya, amma yana da farin jini da mugun isa. Shi kanshi uban daba ne a cikin makarantar. Yara 'yan mata har faɗa suke a kan shi, shi kuma ko a jikin shi bai da iya yi da rawan kai, bai da nuna halin suna da arziki ko uban shi wani jigo ne a ƙungiyar mafiya. Abin da ya sani adawa yake da uban shi akan ƙungiyar mafiya. Asali ma ra'ayin shi uban shi ya bi na barin ƙungiyar, dan yayi alƙawarin matuƙar ya gama karatu wallahi zai bar Mafia City, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kasancewar an haife shi wata 7 ne kuma uwar shi ta mutu wurin haihuwarsa, yasa uban yake masifar ƙaunar shi. A hostel ɗinsu shi yana VIP hostel ne, domin duk wani jin daɗi da more rayuwa akwai shi a ɓangaren. Shi da Abraham ɗan gidan Paul da sai Jabir, su uku ne abokan junansu. Yana kwance a ɗakin su kasancewar sauran Abraham da Jabir suna falo inda suke shagali da yara matasa maza da mata sa'o'insu. Mrs. Gayu, mahaifin Jabir, ya shigo tare da drive ɗinsu. "Dad, me ka zo yi a daren nan?" Jabir ya tambaye shi. "Ina Ajwad?" Nuna mishi hanyar ɗakin suka yi, ya wuce a rikici. Yana kwance karatu yake, kasancewar sun kusa fara mock.
Kunna wutar ɗakin yayi, Ajwad ya ɗago blue eyes ɗin shi ya zuba mishi cikin murmushi mai sanyi. "Dad, zo mu je." Ya riƙo hannun shi suka fita, bai mishi musu ba. Haka suka bar hostel ɗin har cikin motar. Tunda ya fito da shi bai ce mishi komai ba, haka shi ma bai ce mishi komai ba. Kasancewar idan mahaifin shi yana kewar shi, haka yake sawa a ɗauko shi a cikin dare a maida shi. Aiki da tsare-tsaren ƙungiyar su baya bashi damar zama da Ajwad. Dalilin da yasa yaron ya taso da haushin uban kenan. Tafiyar minti 40 ya kai su har da suka town. Lokacin dare ya kuma rabawa sosai, kamar mai ciwon ƙafa haka yake ɗaga ƙafar shi har zuwa ƙofar gidansu da ya ƙone murus. Lumshe idanun shi yayi kafin ya juya inda motar ambulance suke tsaye. A hankali yake takawa, jikin shi yana wani irin rawan sanyi. Kasancewar kasan barci ne a jikin shi. Ya isa jikin motar, kafin ya kai ga buɗe motar an buɗe mishi. Gawar mahaifin shi ya hango. Hannun shi ɗauke da zoben shi. "Affa," ya faɗa da ƙarfi. Da sauri Mrs. Paul ya riƙe hannun shi. "Dan Allah ku bari na gan shi just once, please, father." Da ke haka suke kiran Mrs. Paul. Kin barin shi yayi ya ga gawar. Wani irin ajiyar zuciya ya ja zube a jikin Mrs. Paul. Shi ma haka suka saka shi a motar ambulance ɗin. Aka nufi asibiti da shi. Ba zan taɓa kashe burina ba domin ina son na isa wannan matsayin. Dole a rufe komai, kar a sake ko da yaranmu ne su san me ya faru a daren nan. Da wannan suka rufe babin Imran Nasara, shugaban ƙungiyar Tambarin Shahara da ke Mafia City. Sai da aka kwashe awa 24 kafin Ajwad ya farka. Aka samu yayi wanka ya shirya suka tafi jana'izar mahaifin shi. Sai dai baya baya Idanun shi yayi jajur yadda zaka fahimci shi ɗin kukan zuci yake. Haka suka samu wasu daga cikin talakawan da mahaifin shi yake taimakawa sun zo aka yi jana'izar mahaifin shi. Zama yayi a gaban kabarin uban yana sauke ajiyar zuciya. Sai da aka yi da gaske suka samu ya tashi. Aka dawo da shi gidan Mrs. Paul. Ya sake komawa yanayin marasan hayaniya da cunkoson mutane. Abincin da aka shiga da shi na safe haka za a fitar. Wani irin ƙunci yake ji a ran shi domin ya san Affa ya mutu ne domin wannan shegiyar ƙungiyar tasu. Ya tsani ƙungiyar da members ɗinsu. Kwana 10 da mutuwar mahaifin shi ya fara shirin komawa makaranta. Ko da ya fito da shiri turus yayi ganin manyan aminan mahaifinsu sun miƙe tare da sunkuya mishi suna miƙa mishi gaisuwar da suke yi wa ƙungiyar Tambarin Shahara. Long live King, long life King. Wannan ita ce sauyin ƙaddara. Haka suka yi ta zuwa suna sumbatar hannun shi na dama. Yana kallon su idanun shi yayi jawur har yana maikon alamar taruwan ƙwalla. Ajwad Imran Nasara, muna maka fatan nasara kamar yadda tun daga kakanka har mahaifinka suka jagoranci ƙungiyar Tambarin Shahara. Muna fatan ka fi ƙarfin gaske da zama da zaka riƙe mana ƙungiyar mu. Mai da hannun shi yayi ya naɗe a ƙirji, sannan yayi cikin wani deep voice ya ce, "Bana buƙatar ƙungiyar ku, ku bar ni na yi karatu don Allah." An baka damar ka yadda kake so daga nan har inda zaka shiga, matuƙar zaka riƙe sarki a ƙungiyar Tambarin Shahara. Tambarin Shahara. Mun baka damar ka yi abin ka yi, ai nasara a jinin ku take. A hankali ya wuce gaba suna take mishi baya har ina da aka ajiye wata sabuwar mota ƙal da ita. Kafin ya isa an buɗe mishi, shiga yayi zauna yana lumshe idanun shi. Wannan ita ce ƙaddarar da mahaifin shi ya zaɓe mishi. Baya so amma bayi da yadda zai yi. Rufe motar aka yi suka tafi makaranta. Tafiyar minti 40 ya kai su. Yana shiga makarantar ya samu ɗaliban makarantar sun fito domin taron shi da kuma mishi gaisuwar mutuwar da aka mishi. Ko da suka isa, kin motsawa yana jin kamar ya gudu ya bar Mafia City baki ɗaya yadda ba za a kuma jin shi ba. Ya share minti 30 a motar kafin ya sako ƙofar shi ya fito. King Ajwad Imran Nasara. Ɗalibai suka kira sunan shi da ƙarfi. Kafin su iso inda yake, ƙartin maza bodyguard sun musu iyaka da shi. Yadda yake tafiya kamar mara gaskiya haka suke kare shi. Abin gwanin ban tausayi, jikin shi sai rawa yake domin bai taɓa sanin zai zama haka ba. Wani ɓangare can na hostel ɗin makarantar aka kai shi. Wani ƙaramin flat ne wanda aka kewaye gidan da manyan jami'an tsaro. Ƙofar gidan an saka ƙaton gate, suna nufa aka buɗe musu. Su kansu bodyguard ɗin a wurin suka tsaya. Masu kula da gidan suka raka shi har cikin gidan. Abraham da Jabir ya samu suka miƙe domin tarban shi. Har ɗakin shi suka raka shi. "I need privacy," ya faɗa muryan shi na rawa. "Okay King," suka faɗa a tare suna fita. Ya shige ban ɗaki ya fashe da kuka. Wallahi bai san ya zai yi ba. Ji yake kamar ya mutu ya huta. Ya tsani kanshi, me yasa sai shi? Babu sauran mutane ne? Me yasa za su ɗaura mishi masifa? Kowa yana rayuwa cikin farin ciki. Me yasa shi sai shi? Dole sai shi ɗin zai samu yadda suke so? Mahaifin shi ma ya gaza balle shi ne? Me yasa sai shi? Me yasa komai yake zuwa mishi yadda bai zata ba?
Da farko haihuwar shi cikin wata duniya na daban. Na biyu rayuwar shi da mahaifin shi bai mori komai ba sai haushi da rashin ƙauna. Yau kuma an wayi gari an ɗauko wani masifa an azza mishi akan shi. Me yasa sai shi? Kuka yayi ta yi kamar yau mahaifin shi ya rasu, domin wani irin kewar shi yake ji kamar me. Haka ya ci gaba da rayuwa cikin sanyi da sauyin ƙaddara. Duk wani jin daɗi na rayuwa yana samu. Akwai abin da ya tsaya haka kawai za a turo Mrs. Gayu ya zo ya ɗauke shi su tafi meeting a ƙarancin shekaru irin nashi. Akwai abin da baya buƙatar ya sani domin tunanin shi bai girma haka ba. Amma haka za a tula mishi wasu files ya cike su domin bai san akan meye ba. Shi dai kawai abin da ake buƙata saka hannun shi. Babu abin da yake bashi mamaki kamar duk abin da yake kewaye da shi. Baya faɗa yana so sai dai a bashi. Shi bai da zaɓin kanshi. Komai da aka san zai so kawo mishi ake. Yawan damuwa da shiga ta kaɗaici ya sa shi fara shan taba a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai kash, wace irin duniya ce yake rayuwa da komai kashin motsinsa akan idanunsa yake, domin ya fara da idan su Abraham suka sha suka kashe zai ɗauka ya shiga banɗaki ya kunna ya shaƙi hayaƙin. Sai ya fahimci ai yana buƙatar sha domin samun abokin hira. Abu ne da an riga an shirya shi, kuma taba wani banzan abu ne, idan ka sha sai ta bayyana kanta. Da haka aka fara kawo mishi Davidoff Grand Cigar wanda aƙalla kuɗin shi ₦40,000 ne. Faloranga wanda shi kuɗin shi ya haura 114K, domin sigari ce da matuƙar ba jan wuya ba ne kai baka isa shan sa ba, balle shi da yake King Ajwad. Wata 2 da rasuwar mahaifinsa aka fara shirin su fara exam, wanda a lokacin har jarabawa kawo mishi aka yi domin baya son ya bawa kanshi wahala, amma da yake yana da burin zama likita a rayuwar shi ya ƙi yarda da haka. Da kansa ya yi jarabawar shi, bayan sun gama suka dawo gida. Swantown unguwa ce da take bakin teku, sannan an ƙawata unguwar da wasu agwagin swan da kullum suke shawagi a saman tekun. Da safe da kuma maraice mansion ɗin shi tana kallon tekun. Duk wani jin daɗi da faranta an bawa Ajwad, sai dai ya kasance cikin rashin farin ciki. Kullum fuskar shi kamar ta shanuwa. Ko da yake ba su da wani zuri'a domin babu mai zuwa wurin shi as family, uwa ko na uba. Shi ɗaya yake rayuwar shi, bai da kowa sai Allah. Kaɗaici ya sa shi tashi da wani irin kangararren hali. Haka ya sa members na Tambarin Shahara suke tsammanin ai don yana under control ɗinsu ne. Watan su 3 a gida sakamakon ya fito. Da farko sun so tura shi ya karanci kasuwanci ne, sai yaron ne ya kafe lallai shi likitanci yake son karantawa. Abin ya ba su haushi, amma babu halin fusata kuma babu yadda suka iya da shi. Da wannan abin suka fara tunanin nema mishi makaranta a nan Mafia City. Amma ɗan banza ya yi tsalle ce shi ƙasar waje zai tafi karatu. A lokacin da manaja ya isa gaban maganar ya isa gaban members na Tambarin Shahara. Shiru suka yi suna kallon Mrs. Paul. Mrs. Charles ya ce, "Yanzu yaron nan shi yake juya mu fa, uban shi mun sha da ƙyar a hannun shi, a ce shi ma juya mu yake." Mrs. Barak ya yi ƙwafa yana kallon Mrs. Gayu da Allah bai saka mishi takurawa kanshi akan Ajwad bai ce, "Gayu, meye nufin ka? Ka san da yaro na Adil ka ba matsayin nan, ai kuwa da komai ya rushe. Kai bari ka ji, ko mutuwa da za ta yi shawara da ni, na rantse da Allah ba zan bar ta ta ɗauki rayuwar Ajwad Imran Nasara ba. Ka fahimta? To wannan yaron al'amarinsa sai shi. Matuƙar zai tsaya a side ɗinmu, I don't care da duk abin da ya zaɓa wa kanshi. Burina Tambarin Shahara ta shahara a duniya baki ɗaya. Dan Allah, yaro ya ce abin da yake so a bar shi yadda yake so. Dukkan ku waye bai kawo project an saka mishi hannu ba? Kowannen ku an mishi yadda yake so, sai me?" Mrs. Paul ya faɗa. Kai dai ka dai san halinsa da uban shi ɗaya. Yes, like father like son. So kar na kuma jin wani abu daga baya, idan ba haka ba zan ɗauki mataki. Da wannan suka kashe bakin al'amarin. Bayan wasu kwanaki aka tura Ajwad da abokan shi biyu Harvard University, United States. Su kuma suka ci gaba da running ɗin ƙungiyar su kamar yadda suke so. Amma duk inda yake ana tura mishi saƙon saka hannu domin ci gaban ƙungiyar su, kuma yana saka musu kawai dai, sai dai idan bai samu saƙon ba. A hankali yake karatun shi, gashi shekara na ƙara zuwa, gogewa da nutsuwa tare da wayewa yana ƙara shigar shi ta kowane side. Ya ƙi yarda ya zauna da kuɗin da ƙungiyar take spending a kan shi, tsabar ƙoƙarin neman na kansa. A lokacin da ya cika ɗan shekaru 25 a duniya, ya goge, fatar shi ta yi kyau, dama gashi uwar shi 'yar asalin ƙasar Algeria ce. Mahaifin shi ne ɗan ƙasar Jamhuriyar Arewacin Afirka, sai fatar shi ta zama wata irin vibes, shi ba fari can ba kuma shi ba baƙi ba, amma duk inda ya shiga yana haɗa 'yan mata domin faɗa ake a kansa.
Babu abin da yake ƙara firgita 'yan mata suke faɗawa kansa kamar fitinannen idanunsa, da matuƙar ya kalli mace sai ta kusan haukacewa. Apartment ɗinsu daga shi sai abokan shi, har yau ba su ce ga abin da ya fi so a rayuwar shi ba. Yana da shekaru 26, ya haɗa masters ɗin shi. A lokacin sun yi tunanin za su.